Masauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Labarai, wanda yake zo muku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Alhamis, 30 ga watan 1, shekara ta 2020. Da farko ga kanunsu. 'Yan sanda a jihar Katsina sun tafke gungun wasu mutane biyar da ake zargi da yin garkuwa da mutane. Ƙasar Saudiya ta mai da martani game da ziyarar Yahudawa Makka da Madina. Akwai shirin Magana a Cikin Magana daga masu sauraro da kuma Gonar Nishaɗi, sai ku biyo mu. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da kama wasu gungun miyagun 'yan bindiga guda biyar da suka shahara wajen satar mutane tare da garkuwa da su domin neman kuɗin fansa a yankin ƙaramar hukumar Safana. Gidan talabijin na Channel ya ruwaito mai magana da yawun rundunar 'yan sandan reshen jihar Katsina, SP Gambo Isa, ne ya bayyana haka a ranar Talata 28 ga watan Janairu, yayin da yake ganawa da manema labaru a babban ofishin 'yan sandan jihar. A ranar Litinin da misalin ƙarfe 4 na rana ne muka tarwatsa miyagun bayan samun bayanan sirri game da ayyukansu, inda 'yan sanda da tubabbin 'yan bindiga suka kai musu farmaki har maɓuyarsu, in ji shi Gambo Isa. Kakakin ya ce a yayin da 'yan sanda suka fara binciken su, miyagun sun tabbatar da satar wani ƙaramin yaro, Abdulrahman Sama'ila, daga ƙauyen Runka ta ƙaramar hukumar Safana, tare da garkuwa da shi, inda suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 3. Haka zalika, rundunar ta sanar da kama wasu hamshakan dillalin miyagun ƙwayoyi guda huɗu a ƙananan hukumomin Kankiya da Caranci da ke sayar da tabar wiwi da sauran haramtattun ƙwayoyi. A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana kaduwarsa game da hauhawa tare da karuwar matsalolin tsaro a duk faɗin ƙasar nan, duk kuwa da irin matakan da gwamnatin sa take ɗauka. Buhari ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi bakuncin manyan iyayen ƙasa da suka fito daga jihar Neja, waɗanda suka kai masa ziyara a fadar gwamnatin Najeriya a Aso Rock Villa a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar, Gwamna Abubakar Sani Bello. Sai dai kuma an ruwaito shi yana gargaɗi ga 'yan bindiga da suka sanya 'yan Najeriya cikin halin baƙin ciki da damuwa, inda ya ce su jira matakin da gwamnatin sa za ta ɗauka a kansu, su ma sai sun yi kuka da kansu. A wani labarin kuma, gwamnatin ƙasar Saudiya ta bayyana cewa Yahudawa 'yan ƙasar Isra'ila ba su da wuri a ƙasar Saudiya, don haka ba sa gayyatar su, kamar yadda ministan harkokin ƙasashen waje na Saudiya, Yarima Faisal Ibn Farhan, ya bayyana. Ministan ya bayyana haka ne a matsayin raddi ga jawabin ministan cikin gida na ƙasar Isra'ila, wanda a ranar Lahadi ya ce Yahudawan ƙasar Isra'ila da musulman ƙasar na da haƙƙin zuwa ƙasar Saudi Arabia don gabatar da ibada ko kasuwanci. Amma ministan Saudiya ya mayar masa da martani cewa ba za su taɓa maraba da 'yan ƙasar Isra'ila ba, inda yake cewa tsarin mu bai canza ba. Ba mu da wata alaƙa da Isra'ila, don haka duk wani mai amfani da fasfon ƙasar Isra'ila ba zai shiga ƙasar mu ba. Ba Saudiya kaɗai ba, yawancin ƙasashen Larabawa ba su da wata alaƙa da ƙasar Isra'ila, illa ƙasashen Misra da Jordan. Kuma babban abin da ya lalata alaƙa tsakaninta da ƙasashen Larabawa shine ci gaba da kuntata ma musulman Falastinawa tare da mamaye yankin su. Sai dai Yarima Farhan ya bayyana ma gidan talabijin na CNN cewa muna kira tare da ba da ƙwarin gwiwa da samar da sulhu a rikicin Falastinawa da Yahudawa. Idan har aka samu wannan sulhu, za mu iya duba buƙatar ƙasar Isra'ila na neman ƙulla alaƙa da mu. Kuna sauraron labaran duniya daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yanzu kuma lokaci ne da Zainab Baiwar Allah za ta karanto mana saƙunan ku masu sauraro.
Shirin Daga Masu Sauraro ne wanda muke karanto wasiƙun da ku masu sauraro kuke aiko mana a lambar wayar mu ta 08097649938. Wasiƙar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga hannun Budumas Abu Hamad da Hanan Hadeja, jihar Jigawan Najeriya. Saƙonsu suna cewa, Assalamu alaikum Randawa Media, a gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku, musamman ma shirin Magana a Cikin Magana. Addu'ar mu a gare ku, Allah ya ƙara basira. Shi kuwa Abdullahi Bala da ke jihar Kaduna, Najeriya, cewa ya yi ya kamata gwamnatin Najeriya ta fito ta yi gaggawar haramta ƙungiyar Amotekun da ke kudancin ƙasar, domin kuwa barin ƙungiyar ta Amotekun zai sanya sauran yankunan da ke gare mu a Najeriya su yi ƙoƙarin ƙirƙiro da tasu ƙungiyar, wanda kuma hakan kan iya jaza rikici. Da fatan Allah ya kyauta, amin. Na gode. Wasiƙar mu ta gaba ta fito ne daga Ahmad Shehu Katsinan Najeriya, inda yake cewa a gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen ku na kamfanin Randawa Media Concept. Allah ya yi muku jagora. Wasiƙar mu ta ƙarshe a cikin shirin ta fito ne daga hannun Shamsiya Musa da ke Kanon Dabo Najeriya, cewa take yi ya kamata 'yan siyasa waɗanda suka faɗi su yi haƙuri su Ɗauki ƙaddara, wanda kuma suka yi nasara to a goya masu baya domin ci gaban ƙasa baki ɗaya. Wannan shine, ina fatan za ku tashi lafiya. To, da kuma wannan wasiƙa ta Shamsiya muka kawo ƙarshen shirin, amma kafin nan ga lambar da za ku turo da saƙonninku a cikin shirin: 08097649938. Ni da na gabatar da shirin, sunana Zainab Baiwar Allah Ƙofar Dirbi, Katsinan Najeriya, nake cewa mu kasance lafiya.
Magana a cikin magana, wasiƙa za mu karanta, mu saurare ka biyo mu don ka ji duka abin da
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Magana a Cikin Magana. Ku kasance tare da mu. Wasiƙar mu ta yau cewa take: 'yan Najeriya a gaishe ku, babbar ƙasa da manyan mutane na Najeriya, ƙasar mu ta gado. Zaman lafiya shine yake kawo ci gaba, haɗin kai yana kawo sauƙin gudanar da kowane irin aiki da kuma tarin alkhairi. Mu haɗa kawunan mu mu yi aiki tare a kowane fanni domin samo wa ƙasar mu zaman lafiya mai ɗorewa. Ba da goyon baya ga gwamnatin jiha da tarayya wajen bayyanar da bayanan sirri ga hukuma zai taimaka wajen kawar da ta'addanci da wanzar da zaman lafiya a ƙasar mu. Sai da zaman lafiya ake zuwa makaranta, sai da zaman lafiya ake noman abinci, haka kuma sai da zaman lafiya ake yin kasuwanci, sai da zaman lafiya ake zuwa biki ko suna. Ya Allah, ka taimaki gwamnatocinmu don samar da zaman lafiya. Wasiƙar Alhaji Umar Lema kenan, faransifal ɗin makarantar sakandare da ke Ɓatagarawa ta jihar Katsina.
Magana a cikin magana, wasiƙa za mu karanta, mu saurare ka biyo mu don ka ji duka abin da ta kunsa. To, kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, da fatan kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga cikin shirin Gonar Nishaɗi.
Daga sashen Hausa na Randawa Media Concept muke gabatar maku da shirin Gonar Nishaɗi. Yau ina tare da ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan Hausa a cikin shirin Gonar Nishaɗi. Za mu so mu ji da wa muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron wannan kafa mai albarka, sunana Injiniya Ibrahim Adam, a wanda aka fi sani da Ɗan Sarauta. Ni marubuci ne kuma mawaƙi ne a wanda yake sharhi akan abubuwan yau da kullum.
Ya zuwa yanzu waƙoƙinka sun kai guda nawa?
To, dangane da waƙoƙi dai ba na iya ƙayyadewa in ce sun kai kaza, sai dai hasashe kawai in ce za su iya kai kamar guda 100. Wannan shi ne.
Wace waƙar ce aka fi sanin ka da ita?
To, a bisa dai hasashe irin nawa, waƙa na wanda ya sa aka sanni sosai ita ce waƙa ta da nake cewa Jamlash. Waƙar Jamlash ta Malumfashi waƙa ce wadda gaskiya ta fita sosai, wanda har da a wasu ƙasashe irin maƙwabta haka, ƙasashe kamar daga Togo, Kwadebuwa, a Ghana da sauran ƙasashe ana biyo ni akan wannan waƙa ta Jamlash. To gaskiya ina ganin wannan waƙa ita ce waƙar da zan iya cewa an sani da ita sosai.
Wace waƙa ce za ka yi wa masu sauraro albishir da ita?
Ina yi wa masoyana albishir da sabon kundin waƙoƙina, wato album ɗina wanda zai fita ba tare da daɗewa ba insha Allahu. Wannan album dai na sa masa suna Jamlash, wanda waƙata ta Jamlash ita ce za ta jagoranci album ɗin tare da sauran waƙoƙi masu zafin gaske, masu daɗi, a faɗakarwa gami kuma da nishaɗantarwa. Insha Allahu wannan album zai riske ku masoya a duk inda kuke. Ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa mai albarka wacce Isa Sani Randawa, babban marubuci mawaƙi, kuma yake tafiyar da ita. Na gode.
To, bari mu shakata da wannan waƙa ta Injiniya Ibrahim Adam Ɗan Sarauta mai suna Jamlashi. Ko da ji dai na san lamarin soyayya ne wannan Jamlashi ɗin.
Jirgin masoya gidan sarauta yau za ya kai ni Malumfashi. Na yi tsintuwa a Malumfashi, ku jira ni kar ku min fassara, Ɗan Sarauta in samu sauƙi.
Tsintuwa ta so a Malumfashi, fasarar masoya kan Jamlash, asilar ta soya inganta.
Da haɗuwar mu ne tamkar.
Wasa ji nake kamar an yo baiko.
Yayi tsintuwa a Malumfashi.
Zuwa gidan biki a Malumfashi, zuciya ta sanai ta yin dako.
Yayi tsintuwa a Malumfashi.
Siminci ya kulle da duka dangin Jamila har wasu na sako.
Yayi tsintuwa a Malumfashi.
Su yana da daɗi balle ma a ce an yi dace yayi ƙarko.
Yayi tsintuwa a Malumfashi.
Sannu a hankali za mu kai gaci zamanin lumana ba shakku.
Yayi tsintuwa a Malumfashi.
Na ji wani daɗi da kacarbar da kuka yi gare ni maza mata.
Tsintuwa ta so a Malumfashi.
To madalla, da wannan kuma shiri na gonar nishaɗi muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu na safiyar yau. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Domin samun shirye-shiryen sashen Hausa na Randawa Media Concept, sai ku yi subscribe na YouTube channel ɗin Randawa Media Concept da kuma pejin mu na Facebook Randawa Media Concept domin samun shirye-shiryen mu da zafin su. Mun gode. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka mini wajen gabatar da shirin, musamman ma Nabila Abbas, Fadila Isiyaku Sabuwar Ƙofa da kuma Zainab Bayar Allah. Sunana Isa Randawa da na shirya na gabatar nake cewa Assalamu alaikum.